Inda ni mai yawan rantsuwa ne, da sai da rantse muku zaɓen 2027, ko wane ne ko ɗan wane ne a jihar Kano bai isa ya zo ce zai taɓa ƙuri'a talaka ba. Kuma muna nan ma muna shiri, ba ma a nan Najeriya ba, a nan Kano ba, amma ƙasa a baki ɗaya. Abin da muke so, ƙuri'ar talaka, mai sayar da yalo yana sai da karas, mai sai da gyaɗa da mai sai da a motsa gemu musamman, da waɗanda suke yawo, mahautanmu suna tashi tun asuba asuba har tsakar dare, wata asubar ta kusa zuwa, suke ɗan lumshe idan su tashi su tafi neman haƙƙinsu. In Allah ya yarda, da dukkanin makanikai waɗanda suke sana'a, suke da workshop, suna nan da maiƙo da yanka a jikinsu na aiki don su sami hakkinsu. In Allah da ƙuri'arsu sai ta an ƙirga ta, ta yi amfani a jihar Kano da ma Najeriya ba. Ina so su sani cewar zaɓen da za a yi, dama tuni muka sani zaɓe ne tsakanin talakawa mabukata da sauran al'umma waɗanda aka danne a Najeriya da kuma mutane 'yan jari hujja wanda suka hana ƙasar nan tafiya domin ci gabanta, domin ilimin matasa, domin noma, domin infrastructure. Hanyoyin mu sun ruɓe, su lalace. Wannan zaɓe fa a haka za a tafi da shi, ko mutum yana so ko ba ya so.